Ki tambaye ni me nake so, ni kuma zan ce ina so na zamo inuwar da za ta bi ki a duk inda kika shiga. Ina so duk inda kika cire ƙafarki ya zamo tawa ƙafar ce za ta hau kai ta zauna. Iya wannan ma kaɗai idan na samu daga gurinki ya isa abun farin ciki a gare ni. Farin ciki irin wanda zai sa ba zan taɓa damuwa ba, ko da kuwa duka mutanen duniya za su juya min baya. Dama me zai iya damar da ni kuwa matuƙar dai kina tare da ni? Babu, ina son ki ammata. Idan za a tambaye ni mecece soyayya, hotonki kawai zan nuna a matsayin amsa. Domin a tare da ke ne na fahimci cewa babu wata kalma da ta dace ta zamo ma'anar soyayya face sunanki. Idan farin ciki ne kaɗai ma'anar soyayya, nakan yi farin ciki idan ina tare da ke. Haka ma idan damuwa ce kaɗai ma'anar soyayya, nakan shiga damuwa matuƙa a duk lokacin da ba ma tare. Ba dole sai kowa ya yarda ba idan na ce ke ce ma'anar soyayya a gare ni. Ina son ki. Kafin yau ni nake da iko akan zuciyata, a yanzu kuma ke kike sarrafa zuciyar tawa. Zuciyata bata ƙara zamowa tawa ba tun daga ranar da na fara ɗora idona akan ki. A wannan ranar ta gudu, ta bi ki, domin ta fi samun natsuwa da farin ciki a tare da ke fiye da yadda take samu a tare da ni. Ki kula min da zuciyata, kin ji? Da Allah. Yanda Ubangiji yake amfani da ruwan sama ya tashi dukkan tsirrai, haka yayi amfani da ke ya farfaɗo da zuciyata wacce ta riga da ta manta yadda ɗanɗanon rayuwa yake. Zan iya cewa ke ce motar 'yan kwana-kwanan da Ubangiji ya turo min a daidai lokacin da zuciyata ke ci da wutar kaɗaici. Kafin zuwan ke Khadija, ko ina duhu ne. Kin shigo rayuwata da hasken da a yau yasa nake iya gani kamar sauran mutane. Khadija, ban san iya adadin alkhairan da shigowar ki rayuwata ya zo min da shi ba. Wasu lokutan nakan zauna na riƙa tambayar kaina, ni kam wani babban alkhairi ne na taɓa yi a rayuwata da Ubangiji albarkace ni da samun kyakkyawar yarinya kamar ke? Yarinya mai kunya, ilimi da sanin ya kamata. Yarinyar da ban san da me zan iya kwatanta ta ba bare kuma har wani ya fahimci irin girman matsayinta a gare ni. Yarinyar da bana kallonta a matsayin sa'a face dai wani babban rabo da Ubangiji ya tsago da sunana a ciki. Ina ji ko buhun zinare na tsinta ba zai kai min farin cikin samun ki ba Khadija. Da shigowar ki rayuwata kin canja komai. Kin yi wa zuciyata lifetime subscription na farin ciki. Da zarar na ganki, na ji muryar ki ko na tunanin ki, zuciyata takan yi farin ciki sosai Khadija. Hatta wani ma idan na ji ya ambaci sunan ki sai na ji kamar ya yi min wani babban alkhairi. Kyauta mafi girma da na taɓa samu a rayuwata shine da na same ki Khadija. Kuma nauyi ne a kaina Khadija, na yi duk wani abu da zai saka ki farin ciki. Ba zan taɓa bari damuwa ta kusanto ki ba. Zan hana kaina abu ma na baki, matuƙar dai hakan zai faranta ranki Khadija. Ina fatan za ki kasance tawa har abada Khadija. Ina son ki Nana, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwa. Wannan saƙo ne daga masoyinki